Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna El Hajj kashi na 9. Sati ɗaya ta ce za ta yi saboda bikin ƙanwar aminiyarta za a yi a Lagos. Amma sai da ta ƙara kwana 3 aka yanzu kuma tana ce mishi wai tana Abuja. Ana bikin 'yar aminiyar Umar Nabila. Kuma sai ta yi kwana har 4. Ni dole tun da na shigo na ga yadda yake faɗa a waya jikina ya sanyi, na takure a jikin ƙofa ina rarraba idanuwa. A raina faɗi nake ashe ya iya faɗa. Taɓa handil ɗin ƙofar da aka yi ne sa na matsa baya kaɗan aka shigo. Salim ne ya shigo yana riƙe da wasu takardu. Mai da ƙofar ya rufe sannan ya juyo cikin ofis ɗin. Idanmu ne ya haɗe da juna a tare gaban mu yayi wani irin bugawa. Kallonsa nake kawai gabana yana faɗuwa haka kurin na ji wani abu yana yawo a cikin kaina. Shi ma a ɓangaren Salim ɗin cikin buga ƙirjin da bai san dalili bai zuba mata ido. Yana hasasu irin kyanta. Tunda tana cikin hijab amma hakan da yana shi kisma irin yadda surarta take ba. Lokaci ɗaya ji santa da ƙaunarta sun mamaye zuciyarsa. Abin da bai taɓa ji ba kenan ya ji yana son mace tsakani da Allah. Ni kam ganin kallon da yake mun yayi yawa sa ni turo baki. Na ce ba kyau dai kallon haram. Dariya ya ce ni nake miki kallon haram ɗin? Shiru na kawai na kau da kaina gefe. Kawai kurin bai kwanta min a rai ba kawai sai na ji bana son shi. Alhaji ya zuba musu ido yana kallon su mai da idon sai ya lumshe. Ransa yana ƙara ɓaci. Ta ransa a dagule yake game da abin da Saudat ta yi mishi. Ɗaga kafa ne a hankali da a ruɗe nake saboda yadda Salim yake bina da kallo. Ƙarasawa ne gaban tebur ɗin na ce ya wuce gare da abincin nawa. Na ƙoshi yanzu. Sai an jima zan ci don Allah ka ajiye mun. Haɗe rai sosai ya ce waye ustaz ɗin wai? Turo baki ne na ce kai mana. Zuba mata ido ya kafin ya ce me yasa kika raina ni wai? Zarar ido ne na ce ni ɗin kuma? Me ne maka fi sabilillahi? Ƙara haɗe ransa ya ce ki daina ce min ya ustaz ba na so. Aiki kike min ki kira ni MD. Turo baki ne na ce to ya ustaz. Da sauri na sa hannu na kama baki ina zaro ido na ce ya haƙuri MD. Kada kai kawai ya ce ajiye a gefen kujerar can. Sumi sumi na tafi na ajiye gefen ta har da ɗan turawa inda ba za a ganta ba. Sannan na wuce. Kallon bayan ta Salim yana sauke ajiyar zuciya. Ransa a ɗan ɓace yadda suke magana da Alhaji ya ƙaraso gurin. Zama yana miƙa mishi hannu suka yi musabaha. Kafin Alhaji ɗin ya ce wani abu Salim ya ce wace wannan wai? Tare baki ya ce yarinyar Baba Auwalu ce shine ƙawata tana son aiki. Shine za ta dinga gyara min ofis. Da mamaki Salim ya ce amma ta yi kankanta bai kamata ta dinga irin wannan aikin ba. Cikin kwan kula ya ce ita ta ga tana so a yi bai damun ba. Shiru Salim yana son ya ce wa Alhaji ya bashi ita ta dinga gyara mishi ofis. Amma kuma bai san wata fassara Alhaji ɗin zai masa ba. Dole ya ja bakin sa ya shiru kawai suka shiga tattaunawa akan abin da ya kawo shi. Ni kuwa yana fita gurin Yasir na nufa muka shiga hira. Yana aikin shi. Da yake shi ma mai surutu ne cikin lokaci kankani muka saba sai hira muke. Yana bani labarin 'yan matan da ya. Muna cikin hira Salim ya fito daga ofis ɗin. Kallonta yake yadda take dariya tare da Yasir nan da nan jiransa ya ɓaci. Cikin bacin rai ya ƙara sayan da suke kallonta ya ce me kike yi a nan? Kallonsa ne da mamaki na ce kamar ya hira muke yi mana ni da yaya Yasir. Tsaki ya ce ta ci ki koma can ki zauna ba na son ganin ki a nan gurin. Wani kallo ne masa fuska ta haɗa na ce sanni MD. Da mamaki ya zaro idon sai ya ce ke ni kike faɗa magana haka? Ni ma ran nawa ba ta na ce to ai gani na yi kamfanin na MD ne kuma shi nake wa aiki. Shi me yasa bai hana ni magana da yayansa ɗin ba sai kai? Shiru ya kawai bai sake magana ba takaici kamar zai sa ya fashe da kuka kawai juya fice daga falon. Yana fita na ja tsaki ina faɗin aikin banza kawai wallahi an ji kunya dai. Yasir da ya san da ya tsaye ce kin san waye shi ko kike masa rashin kunya? A fusace na ce ko waye shi in dai ba MD ba ne ban damu ba. Tab ke faɗa miki ɗan uwansa ne kuma amininsa.
Sannan daga MD sai shi a kamfanin nan sai zai sa tsab zai sa kore ki. Dan ma shi mutumin kirki ne, ba shi da damuwa sam, ga fara'a. Ban san me yake damunsa ba da har yi miki magana ma. Yasir ya faɗa yana zama a kan kujerarsa. Kame baki ne na ce, oho, ko ma dai me, ni bai mun ba wallahi. Haka kurin na ji ba na son shi. To wallahi ki kiyaye, dan ba shi da damuwa amma baya ɗaukar raini. Banza ne masa sai da ya gama aikin sa sannan muka fita tare. Ya shiga nuna mun kamfanin ko ina. In muka je sai ya gabatar musu da ni a matsayin DJ mai gyarawa MD office. Sai da aka shiga masallaci sallar la'asar sannan na koma saman mu na tawa sallar. Ha wani jirgin nake ji saboda yunwa, amma bana jin zan iya cin abincin. Biskit ɗin da Yasir ya siyo bani shi na ci na sha ruwa a wajen shan ruwan da ke wajen. Shida aka tashi, ofis ɗin MD na shiga na ɗauki leda ta, ban gan shi ba, da alama yana cikin ɗaki. Ban kuma damu da na tsaya ba, kawai na fito. Sallama ne wa Yasir na sauka ina ɓoye leda ta cikin ƙatuwar jakata. A raina ina faɗin yau ga ranar manyan jakankuna ai. Bayan mashin ɗin baba na hau muna tafi ina ba shi labarin yadda yau ɗin ta kasance mun. Sai ƙara bani shawara yake. Na kuma faɗa masa MD ɗin ya bani abinci amma ban ci ba, zan kai mama mu ci tare. Murmushi baba ya ce, banda ni za a ci kenan ko DJ? A kunyace na ce, a'a baba, tare za mu ci, ai shi yasa ma na faɗa maka. Kaga sai mama ta ɗibar ma. Dariya ya ce, a'a, ku ci abin ku, na ƙoshi ma ni. Fatan ba roƙarsa kika yi ba dai ko? Tsiri ne da idanu nake na ce, ba roƙarsa ne ba baba, shine kawai ya bani. Gyara kai baba ya ce, madalla, dan yana da kirki sosai, na san kika roƙe shi zai baki. Amma dan Allah kar ki roƙe shi, kar ya ɗauka kuɗayi ya ce ki. Ɗaga kaina ne na ce, insha Allah baba, za a kiyaye. A haka har muka ƙarasa gida muna hira. Da sallama na shiga gida. Baba kuma ya tsaya shigar da mashin ɗinsa garejin maƙocinmu. Su ma suna zaune shirya na fura sai Hajo da ke gefen umma tana yanke farce. Dukan su ido suka zuba mu suna kallo na, ban tsaya gaishe su ba na shige ɗakin mu. Dan sauri nake ji nake kamar in faɗi. Mama, mama na mai share hawaye na. Murmushi mama da ke zaune tana gyarawa keke kawai. Da sallama na shigo ɗakin ina faɗin mama na ni kaɗai. Bata ɗago ta kalle ni ba, hakan ya sa na matsa jikinta na shige jikinta na rungume ta ina sakin ajiyar zuciya. Kasa hana ni kwanciya jikinta sai ji gaba da gyaran wakenta kawai ta yi. Ganin ta min shiru ba ce magana ba, na ɗago na kalle ta. Cike da shagwaba na ce, mama, kina kallo na fa na shigo ba ki min magana ba. Ba tare da ta kalle ni ba ta ce, ke da kika shigo kin gaishe ni ne DJ? Turo baki ne ina dirza kafa a ƙasa cike da shagwaba na ce, mama, ina yini? Kuma da na shigo waƙa fa nake miki mama, ina waƙe ki. Kamata yayi kina tafa hannu kina cewa lale lale DJ. Ga DJ ta mai gari ba auren talaka ba. Mama bata san lokacin da ta fashe da dariya ba ta ce, sannu DJ, Allah ya nuna mu ranar da zaki yi hankali. Turo baki ne ina ci gaba da buga kafa har da hawaye. Ganin abin na ba na ƙare ba ne ma ta ce, zaki mun shiru ko sai na make ki? Shiru ne ina janyo jakata na fito da leda na buɗe ta ƙawe ɗin. Ajiyewa ne gaban mama na ce, mama gashi kin ga MD ne ya bani amma na kasa ci din yunwar da nake ji. Na ce tare za mu ci ni da ke. Mama da tun da Dije ta fito da abincin gaban ta yake faɗuwa ganin lafiyayyen abinci. Ga kaji zuko-zuko. Zuba wa Dije ido ta yi ta ga idonta na kan abincin sai haɗiyar yawu take. Har da rai sosai ta ce, Khadija. Wani irin buga ƙirji na jin sunan da mama ta kira ni da shi, wanda ban taɓa jin ta kira ni da wannan sunan ba. Wani irin kallon take me yasa na saurin sun koyar da kaina ƙasa gabana yana faɗuwa. Murya a kausashe mama ta sake cewa, Khadija. Kawai sai na fashe da kuka yana faɗin ma don Allah ki haƙuri, ba zan sake ba wallahi. Zuba mun ido mama ta gaban ta yana faɗuwa cikin sanyin murya ta ce, waye baki wannan abincin? Kaina a ƙasa na ce, MD ne bani mama. Mai kamfanin kuma shi nake wa gyaran ofis ɗin. Har yanzu nazartar ta mama take. A natsa ta ce, ki faɗa min gaskiya DJ.
Baki yayi ko tambayar sa kika yi? Gabaki da tsoron mama ya kama ni, jikina har rawa yake saboda tsoro. Hawa yana zuba a ido na ce, mama karki da ke na Allah ba zan sake ba. Wani irin tsinkewa zuciyar mama take, tsoron ta ɗaya kar a je MD ɗin nan so yake lalata mata yarinya, ko ma sai da ya wani abin ya bata abincin. Tabbas ta yarda da tarbiyyar Dija, amma dan yau ne fa, ɗan yau ne fa, dole ne ka yi mai faɗa. Ƙara ta taro nutsuwa mama ta ce, ba zan da ke ki ba in har baki yi abin dukan ba Dije. Faɗa min yadda aka yi baki abincin nan. Kai na a ƙasa na faɗa mama dukkan abin da ya faru a ofis ɗin da kuma Yasir da muka sha hira da shi, yadda Salim ɗin da yake ce min ihu. In bana buga ba abin da zuciyar mama take, tabbas ita ta shiga cikin jarabawa ta sabuwar rayuwa. Addu'ar ta kawai Allah ya tsare mata ita a duk inda take. Ajiyar zuciya ta sauke, murya a sanye ta ce, Dije, irin tarbiyyar da dai miki kenan. Kuka na sa kawai ina girgiza mata kai, jikina a sanye. Girgiza kai ta ce, wannan ba tarbiyya ta bace Dije. Ban ba ki tarbiyya don ki dinga roƙon abu a hannun wani ba. Kina kallo ko a cikin gidan nan bana yadda ki karɓa abu saboda bana son ki tashi da kwaɗayi. Amma daga zuwan ki kamfani yau har kin fara roƙo Dije. Kuka na ƙara saki mai ɗan karɓi tun na ruɗe. So nake na matsa kusa da ita amma na kasa saboda tsoro. Da ƙyar na buɗe baki na ce, mama don girman Allah ki yi haƙuri. Kuskure ne. Ba zan sake ba, sha'awar kazar ta bani amma na tsane ta ma yanzu kwata-kwata. Murmushin takaici mama ta ce, Dije, kazar ce ta burge ki shine za ki karɓa, me yasa ba za ki yi haƙuri ba tun da kin san ba mu da shi. Irin wannan halin da shi samari suke amfani in sun gane yarinya mai kwaɗayi ce su cutar da ita. Irin wannan ɗabi'ar ita maza suke so su gani a mata. Suna marmarin abin hannunsu, su kuma sai su fanshe a jikinsu. Nasa idona ne ina mai nadama. Tabbas yanzu ma nake jin kunyar abin da na yi roƙo, ba ɗabi'a ta bace. Kawai dai kaza ce ta burge ni da kuma yunwar da nake ji. Ganin yadda jikina ya san ya sa mama cewa, to shikenan kar ki sake, kin ji. Yarinyar kirki, ina alfahari da ke saboda na san ko me kike yi kina yi ne saboda ni. Amma dan Allah ki kiyaye, kin ji? Ɗaga mata kai ne na ce, na gode mama, insha Allah ba zan sake ba. Murmushi ce ta ce, ɗauki abincin ki ci, na san yunwa kike ji. Turo baki ne ya ce, mama ni dai ba zan ci ba gaskiya. Haushin abincin nake ji, a kansa kike fushi da ni. Murmushi mama ta ce, ai ba fushi ne yi ba Dije, kawai ban ji daɗin yadda daga fara aiki kika so watsi da tarbiyya ta ba ne. Maraicewa ne ya ce, ai ba zan sake ba mama. Allah ya sa, ta faɗa tana miƙewa ta shige ɗaki. Shiru na yi kawai ina tunanin wautar da na yi na roƙar abinci a gun MD. Kowane irin kallo zai min yanzu oho. Ga ƙarin haushi na inda ya ce min wai ina wanka. Gaskiya kamata ya na fara wanka akai-akai. Ko tsallaken kwana ɗaya ne ina yi. Na daina bari ya kwana 3 ban yi wanka ba. Jiyan da mama ta yi na ci abincin nan kasa ci ne, sai haƙura ce kawai ta fita da kanta ta ba almajirai abincin har robobin. Kwanciya ne bayan na addu'ar bacci, wayar mama ce a hannuna ina game ɗin Snake. Amma ban san me yasa ba hankali na gaba ki ɗaya na kan MD. Hakurin nake jin a jikina kamar yana cikin damuwa. Kallo ɗaya ne masa na ji tausayinsa kawai ya kama ni. Kana agogo ne na ga ɗaya ina tunanin da ban san ko na meye ba. Miƙewa ne na fita zuwa tsakar gidan ne alwala, dawowa ne na hau kan sallah na fara sallah. Kawai sai na samu kaina da yi wa MD da Allah ya yi masa dukkan abin da yake damunsa. Na daɗe sosai ina addu'a kafin na miƙe na koma kan gado. Gefen mama na kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.